آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon ƙaya a wannan gari namu na Kano, a wannan yammaci na Juma'a. Yau muna 6 ga watan Al-Muharram, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama 1446, wanda kuma yake daidai da 12 ga watan 7 miladiya ta 2024. A wannan majalisi na mako-mako da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, muna kuma cikin tafsirin Surat Ali Imran. Wannan shine majalisinmu na 63 cikin tafsirin wannan sura, inda a yau insha Allah za mu tashi daga kan aya ta 91. Kamar da muka gani, mun shiga sabuwar shekara ta 1446. Shekara ta 1445 ta riga ta wuce. Ta wuce, ba za ta sake dawowa ba. Ta wuce tana ɗauke da ayyukanmu masu kyau da marasa kyau. Saboda haka wannan shekara da muka shiga, mu yi fatan ta zamo mafi alkhairi daga shekarar da ta gabata, mafi alkhairi gare mu a ɗaiɗaikunmu, mafi alkhairi ga al'ummar musulmi baki ɗaya. Kuma mu fuskanci Ubangiji subhanahu wata'ala da tuba da komawa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala da yawan istighfari da ƙoƙarin barin abubuwan da muka sani muna yi marasa kyau, mu gyara rayuwarmu, mu inganta ta, mu gyara alaƙarmu da Ubangiji subhanahu wata'ala, mu yi ƙoƙarin mu gyara alaƙarmu da junanmu da zamantakewa mai kyau. Wannan shine abin da ya wajaba ga dukkan wani musulmi wanda ya san cewa yau da gobe wani ɓangare ne na rayuwarsa, yau da gobe wani ɓangare ne na rayuwarsa yake ta ɓangarewa, yake ta tafiya. Kuma duk wanda ya tafi ba zai dawo ba. Ya ibna Adam, innama anta ayyam, kullama dhahaba yawmun dhahaba ba'duk. Ba wani abu ba ne kai ɗan adam face waɗannan kwanakin. Duk sanda wasu kwanaki suka tafi, to wani ɓangaren ka ne ya tafi. Don haka kullum tafiya ake yi kuma ana kusantar kabari ne. Tafiyar da muke yi kullum muna ƙara kusantar kaburburanmu ne. Ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqih. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Saboda haka ba guduwa muke yi daga mutuwa ba, a'a, fuskantar ta muke ƙara yi kuma matsanta muke yi. Don haka ya kamata mutum ya zama a faɗake, a shirye koyaushe, ya zanto aran lokaci da Ubangiji zai bamu ya zama to mana alkhairi ne, mu yawaita ayyukan alkhairi a cikinsu. Wannan wata al-Muharram, kamar yadda kowa ya sani, yana ɗaya daga cikin watanni huɗu masu alfarma da Allah subhanahu wata'ala ya ce inna iddatash shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah minha arba'atun hurum dhalika ad-din al-qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Adadin watannin shekara inji Allah watanni 14, 12 ne, daga ciki akwai huɗu masu alfarma. Waɗannan huɗu masu alfarma su ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana a cikin hadisin da Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito daga Abu Bakra radiyallahu ta'ala anhu. Ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna zamana qad istadara ka hay'atihi yawma khalaqa Allahu as-samawati wal ard. As-sanatu 12 shahran, minha arba'atun hurum, thalathatun mutawaliyat, dhul qa'da, dhul hijja wal muharram, wa rajab mudar bayna jumada wa sha'ban. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce zamani ya kuma juyowa kamar yadda yake lokacin da Allah subhanahu wataala ya halicci sammai da ƙasa. Yace a shekara watanni 12 ne, a cikinsu akwai watanni huɗu masu alfarma, uku a jere, ɗaya kuma shi kaɗai daban. Uku a jere su ne Zulqa'ida, Zulhijja da kuma wannan wata na Al-Muharram, sannan kuma sai watan Rajab wanda yake tsakanin Jumada Thani da kuma Sha'ban. Wannan wata wata ne mai albarka, wata ne mai alfarma, wata ne wanda Allah subhanahu wata'ala yake girmama ayyukan lada a cikinsa. Kamar yadda aka sani, dukkan lokutan da ake girmama ayyukan lada a cikinsu, to kuma haka nan ayyukan laifi a cikinsu yana ƙara girmama. Shi yasa Allah ce fala tazlimu fihinna anfusakum.
Kada ku cutar da kawunanku, ku zalunci kawunanku a cikin waɗannan watanni. Ku zalunci kawunanku ta hanyar aikata laifi ko ta hanyar barin wajibin da yake wajibi a kanku. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambaci falalar wannan watan a jumlace, a dunkule, yake cewa siyamu shahrillahi al-muharram
أفضل الصيام.
Afdalu siyami ba'da Ramadan siyamu shahrillahi al-muharram. Mafificin azumi bayan Ramadan shine azumin watan al-Muharram. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama baya kirdadan wani wata da azumi kamar watan Muharram. Saboda haka azumi a cikin wannan wata yana da falala, banda ma ranar Ashura da kuma Tasu'a, shi kansa watan gaba ɗaya kwanakinsa suna da falala sosai. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai fifita wato azumtar wani wata ba ko kwanakin wani wata kamar wannan wata na al-Muharram. Sannan kuma aka samu a cikinsa akwai ranar Ashura. Ranar Ashura ɗin nan daman can Larabawa suna girmama wannan ranar, suna afwan, watan Muharram daman can ranar Larabawa suna girmama shi, watan Muharram. Annabi sallallahu alaihi wasallama suna yin azumi a ciki, Annabi ma yana yin azumi a ciki, kuma ya umarci sahabbansa da su yi azumi a ciki. Lokacin da aka faranta azumin Ramadan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wanda ya ga dama ya azumta, wanda ya ga dama ya bari. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira zuwa Madina, kamar yadda ya zo cikin sahihain hadisin Abdullahi dan Abbas, ya samu Yahudawa suna azumtar 10 ga watan Muharram. Ya tambaye su dalilin da yasa suke yin azumi a wannan wata, a wannan yini. Suka ce da shi shine yinin da Allah subhanahu wataala ya tsirar da Annabi Musa da mutanensa daga Fir'auna da jama'arsa a cikinsa. Don haka Annabi Musa ya yi azumi a cikin wannan yini domin ya yi godiya ga Allah, haka nan mutanensa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce nahnu ahaqqu bi Musa minkum, mun fi ku cancantar Annabi Musa. Haka Annabi ya yi azumi, sannan ya umarci sahabbansa su yi azumi. A farkon al'amari Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan so ya yi daidai da Ahlul kitabi cikin abin da ba a saukar masa wahayinsa ba. Daga baya kuma Allah ya nuna masa ya riƙa saba musu. Bayan an sanar da shi cewa wannan yini tilo shine su ma Ahlul kitabi suke azunta, sai yayi alwashin cewa in Allah ya kai shi baɗi zai yi azumin 9 ga wata. Ya ce la in baqitu ila qabilin la asumanna tasi, in Allah ya sa na kai baɗi to zan yi azumin 9 ga wata. Allah bai bashi wannan damar ba, bai samu kaiwa wannan lokacin ba. To amma gurin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci na yayi wannan azumi ya tabbata sunna ce. Annabi baya cin alwashin yin wani abin da ba daidai ba. Duk abin da Annabi ya ci gurin zai yi shi ko bai yi shi ba, ya tabbata sunna ta shi. Daidai yake da ya faɗa, daidai yake da ya aikata. Saboda haka sai ya zama to sunna ce ga mutum ya azumci 9 da 10. Idan ya zanto ba zai iya yin azumin biyu ba sai ɗaya saboda wata larura, to ya azumci 10, kada ya azumci 9 kuma ya ƙi 10. In ya zamo ɗaya zai iya yi daga cikin biyu, to ya yi 10, dan shi ne asali. To wannan ita ce sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Saɓanin abin da kuma wasu bid'o'i suka zo wanda aka canza abin da Allah subhanahu wataala ya zaba wa Annabi sallallahu alaihi wasallama na yin azumi a cikin wannan yini na 10 ga watan Muharram, domin ya zanto godiya ga Allah da farin cikin Allah subhanahu wataala ya tserar da Annabi Musa alaihi salam. Tserar da Annabi Musa da jama'arsa daga Fir'auna ni'ima ce. Ni'ima kuma tana buƙatar godiya. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake cewa idh qala Musa liqaumihi dhkuru ni'matallahi alaykum idh anjakum min ali fir'auna yasumunakum su'al 'adab wa yudhabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum 'azim. Allah yake gaya mana cewa Annabi Musa ya gaya wa mutanensa cewa ku riƙa tuna ni'imar da Allah ya muku lokacin da ya tsirar da ku daga jama'ar Fir'auna. Saboda ka tsirar da Annabi Musa da mutanensa daga jama'ar Fir'auna ni'ima ce. Ni'ima kuma tana buƙatar a riƙa godiya akan ta, ko da kuwa ni'imar ta riga ta wuce. Domin yawaita godiya akan ni'ima, musamman ma wacce ta riga ta wuce, aka yi maka ta wuce, shine zai zama musabbabin kuma Allah ya ƙara maka. La in shakartum la azidannakum. Lalle wallahi in kuka gode, wallahi zan ƙara muku.
Saboda haka sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta nuna yin azumi domin farin cikin Allah ya fitar da Annabi Musa alaihi salam. Amma bid'o'i da suka zo daga baya, musamman bid'ar Rawafid, mabiya addinin Shi'a, sai suka canza abin, sai suka maida shi wato ranar bayyana takaici da baƙin ciki da koke-koke, da sa baƙaƙen kayayyaki da zagaye gari da fasa jiki ma a wani lokaci jini yana gudana, wanda suka ce a saboda a ranar aka kashe Husaini. Babu shakka duk wani musulmin kirki ya yi baƙin cikin abin da ya faru ga Husaini, kuma ya yi masa kyakkyawan fatar cewa ya samu shahada. Ya samu shahada, ya samu wani mataki da zai kai shi can ƙololuwa bayan kasancewarsa jika na manzo sallallahu alaihi wasallama, kuma Allah subhanahu wataala sai ya karrama shi da shahada, wanda wannan shahadar za ta zama makwafin abin da bai riska ba na zama da annabi ya hidimta masa lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam duniya suna ƙanana, ba su samu shiga cikin lamarin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba, su shiga yaƙe-yaƙe da shi da ba shi kariya kamar da sauran manyan sahabbai suka yi. To dan Ubangiji subhanahu wataala ya cike musu wannan gurbi, sai ya ba su shahada da shi da Hassan duka gaba ɗaya. Saboda haka sai suka tashi suka kai matsayin shuhada'u, wanda Allah subhanahu wataala yake cewa man yuti Allah wa rasula fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada. Saboda haka suka shiga cikin wannan tawaga. Don haka karramawa ce Ubangiji yayi masa. Mumini zai ji damuwa abin da ya same shi, to amma kuma a ƙarshe, kamar yadda karantarwa ta manzo sallallahu alaihi wasallam ta nuna cewa al'amarin mumini kullun alkhairi ne gare shi, ko da ba daɗi. Ajaban li amri almu'min inna amrahu kulluhu lahu khair, in asabathu as-sarra shakara fa kana khairan lahu, in asabathu ad-dharra sabara wa kana khairan lahu, wa laysa dhalika li ahadin illa lil mu'min. Saboda haka al'amarin mumini a koyaushe alheri ne. In abu mai daɗi ne ya same shi, zai yi wa Allah godiya a kansa, sai ya zamo masa alkhairi domin Allah zai ƙara masa. Idan kuma abin baƙin ciki ne ko damuwa ya same shi, zai yi haƙuri, to wannan ma sai ya zama alkhairi gare shi, domin Ubangiji subhanahu wata'ala zai ba shi cikakken ladan masu haƙuri, inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Saboda haka kaga ta duka a duka yanayin guda biyu bai yi asara ba, sawa'un abu mai kyau ne ko mara kyau ne. To haka abin da ya samu Sayyidina Hussein ibn Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ba.
Amin.
To amma wasu karkatattu sun ɗauke shi wani wato wani yini ne da za su bayyana baƙin ciki, su riƙa tuna wani abu na baƙin ciki, su riƙa koke-koke, su riƙa wato dukan jikinsu da sauransu, wanda an sani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana al'ummarsa irin wannan. Hadisi ya tabbata cikin sahihaini daga Abdullahi dan Mas'ud, ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake cewa laysa minna man latama al-hudud wa shaqqa al-juyub wa da'a bi da'wa al-jahiliya. Ba ma tare da dukkan wanda dan musiba ta same shi zai riƙa marin kansa ko ya riƙa keta rigar jikinsa, ko kuma ya riƙa da'awa da kiraye-kiraye da kururuwa irin ta jahiliya. Saboda haka wannan bid'a ce wacce aka kirkire ta ta zama makofin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sunnar Annabi shine azumi, amma ba sa baƙaƙen kaya ko ayi sintiri ko ayi kiraye-kiraye da koke-koke ana ta tsine wa wasu mutane da sun riga sun iske abin da suka riga suka aikata. Annabi yana cewa la tasubbul amwat fa innahum qad afdhaw ila ma qaddamu. Kar ku riƙa zagin matattu, sun riga sun je sun iske abin da suka aikata. In alkhairi ne sun iske alkhairi, in sharri ne sun iske. Saboda ka babu dalilin da zai sa ka mai da zagin su ya zama maka tasbihi da tahmidi da takbiri, ka mai da shi ne zikirinka. Wannan babu shakka ci baya ne kuma asara ce. Ballantana ma a cikin abubuwan da suke gudana akwai zaluntar wasu bayan Allah wanda ba su ci ba su gani ba. Ana kiran wasu sunaye na wasu bayan Allah waɗanda ba su ba halarci lokacin ba, ana la'anta su a lokacin, wanda lokacin da aka yi abin ma ba sa duniya. Zaka la'anci Muawiya lokacin da aka yi abin baya duniya, me yasa zaka la'ance shi? Ka la'anci Abu Sufyan lokacin da aka yi abin baya duniya, me yasa zaka la'ance shi? To irin wannan ta yi ta faruwa a cikin waɗannan bid'o'i. Wannan saɓawa hanya ce ta magabata, saɓa hanya ce ta su kansa Ahlul Bait din, dan su ba su yi haka ba. Ba wanda zai gaya maka cewa Ahlul Bait sun yi irin wannan. To sannan aka samu kuma bid'ar nawasib, su kuma waɗanda suka riƙa bid'ar murna in shekara ta zagayo an kashe Sayyidina Husaini su su murna.
Duk da cewa wannan biɗa ta ɓace, ta ƙare, babu ita. Ba ka ga wasu musulmi a yanzu sun yi biki ba da cewa suna murnar kashe Sayyidina Hussein, babu su, babu su. Sai dai biɗar jahilai ta cika ciki, wanda ta kuma ba ta da alaƙa da kashe Husaini. Ta cika ciki cewa suke yi, ai Annabi ya ce duk wanda ya yalwata wa iyalansa a wannan ranar, Allah zai yalwata masa. To a ɗabi'ar ɗan Najeriya ka ce za a yalwata masa a cikin wannan yanayi, to a dole in ba yana da rowa za ka ga ya saki hannu, saboda shi ma a yalwata masa. To kwaɗayin wannan yalwata wannan yasa ake yin wannan cika cikin, amma ba ta da alaƙa da cewa wai idan an kashe Husaini suna murna, babu wannan. Ta wannan biɗar Allah ya kashe ta murus, babu ita. Saboda haka biɗa sunna shine azumi. Muna fatan ‘yan uwa za su ribaci wannan mausimi na aikin alkhairi wajen yin addu'o'i domin Allah subhanahu wata'ala ya gyara mana yanayin tun daga zukata da halayenmu, ya gyara mu kuma yanayinmu na zamantakewa da tattalin arziki da shugabanci. Mu wa ƙasarmu addu'a, mu wa sauran ƙasashen musulmi da suke cikin halin wato kakanikayi, wanda nasu ma ya fi namu, kuma suna buƙatar addu'ar ‘yan uwansu a ko'ina. Mu yi amfani da wannan damar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci mai azumi daga cikin waɗanda ake karɓar addu'arsu shine as-sa'im, du'a as-sa'im. Saboda haka idan mutum ya azumi, aka yi ma sa'a azumin zai faɗo ranar Litinin, kaga za a jefi tsuntsu biyu da hoge ɗaya, a samu ladan azumin Litinin, kuma a samu ladan azumin Tasu'a, sannan kuma kashe gari a tashi da Ashura. Mu yi addu'a Allah subhanahu wataala ya yi mana damuwar da muke ciki, Allah ya nuna mana hanyar da za ta fice mu, duk da cewa Ubangiji ya yi bayanin abubuwan da ya kamata ɗan adam da ya yi don ya samu gyara a rayuwarsa. Duk abin da muke so mu samu na arziki, Ubangiji ya faɗi hanyar da za mu same shi, amma mu muna ganin cewa akwai wasu hanyoyi da ba waɗannan ba su za su ba mu. In ma malamai suna faɗar waɗannan hanyoyin da Allah ya faɗa, walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksubun. Walau anna ahlal kitabi aqamu at-taurata wal injil ولو أنهم أقاموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليهم من ربهم لأكلوا من فوقهم ومن تحت أرجلهم. Ubangiji subhanahu wata'ala ya gaya mana cewa takawa da kiyaye dokar Allah shine mabuɗin samun dukkan alkhairi na sama da ƙasa. Allah ce da mutanen garuruwa amanu wattaqau za su yi imani su yi takawa, la fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Da mun buɗe musu albarkatai ta sama da ƙasa. Albarka ta sama da ƙasa. Duk wani arzikinka daga sama yake zuwa, fi sama'i rizqukum wa ma tu'adun. Allah ce to za mu buɗe muku wannan abubuwa na arziki, kuma arziki mai albarka, ba arziki mara albarka ba, arziki mai albarka. Walau annahum aqamu at-taurata wal injil wama unzila ilayhim min rabbihim la'akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim. Allah ce da Ahlul kitabi za su tsayar da at-taura da injila su aiki da su, da sun ci ta saman su da ƙarƙashin kafafuwansu. Allah subhanahu wataala ce fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yubdilukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ya gaya mana ga hanyar samun arziki shine kiyaye dokar Allah, takawa, sanin ya kamata, bin dokokin Allah, kaucewa zalunci. To amma mun kiyarda da cewa mu ne sababi, da Allah ce qul huwa min indi anfusikum, mun kiyarda. Muna ganin cewa kowa yana ganin shi ba shi ba ne, ba ya da hannu a cikin wannan abu. Sannan muke ganin cewa akwai wasu hanyoyi wanda ta nan ne za mu samu canji. Canji ba za mu same shi ba sai mun canza kanmu, daga ƙasa kuma har sama, daga ƙasa har sama. Abinda muke faɗa ba wai ka canza sama ba, duk wata sama da ka gani da a ƙasa take. Akwai wata saman da ba daga ƙasa ta je sama ba. Eh, duk wanda kuke zaɓa da a cikin mu suke, da su muke sallah, da su muke komai, sai sun je can da ai tawari. Saboda haka da a ce ƙasan ya gyaru, to duk abin da ƙasan zai fitar sai ya zama mai albarka. Wal baladu at-tayyib yakhruju nabatuhu bi idhni rabbih wallazi khabutha la yakhruju illa nakida.
Saboda haka duk abin da yake mai kyau ne to zai fitar da abu mai kyau. In ƙasa ta yi kyau, sama ma dole ta yi kyau. Dole ta yi kyau. Amma in ƙasa ta lalace, to duk wanda zai fito sai an gwammace garaje da yau. Saboda haka Ubangiji da ya ce zalika bi anna Allah lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Babu ƙasar da take zaune lafiya tana cikin ni'ima, tana cikin jin daɗi, Allah kawai ya tauke mata wannan jin daɗin, sai an samu canji daga ɗabi'u da halaye daga na mutanen. Allah shi ya ba mu misalin alƙarya, daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bi an'ami Allah fa azaqaha Allahu libasa al-ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Wannan misali ne, kuma kowace alƙarya ta yi wa Allah wannan butulci, haka Allah subhanahu wataala zai mata. Idan Allah ya yi wa Makka, Makka garin manzo, Makka garin da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da suka butulce wa ni'imar Allah, Allah ya ɗanɗana musu matsananciyar yunwa da matsananciyar tsoro, ba abinci ga kuma ba tsaro. Shine libasal ju'i wal khawf. Ba abinci, abinci yayi tsada, sannan kuma gashi ba tsaro, ana ta kashe-kashe, ana kidnapping. Me ya jawo? Fa kafarat bi an'amillah, ta kafirce wa ni'imomin Allah. Saboda haka wannan ita ce sunnar Allah, kuma ba za ka samu canji a sunnar Allah ba. Walan tajida li sunnatillahi tabdila. Babu canji a sunnar Allah, haka take. Ko kana so ko baka so, haka abin yake. Maganar a ji cewa uslubin malami mai karantarwa ya canza daga wannan abin da Alkur'ani ya faɗa, ya koma yana faɗan irin yadda masu fashin baƙi suke fashi. Malami fashin baƙinsa shine a ja baƙi ya fasara, shine fashin baƙin malami. Abinda Allah ya faɗa shine ƙarshe a fashin baƙi. Duk wani fashe-fashenka ba za ka faso baƙin da yake. Saboda haka dole mu yarda da wannan tukunna. Sayyidina Ali yana cewa babu wani bala'i da ya taɓa saukar wa mutane sai da zabo, sai da zunubi. Babu kuma wani bala'in da aka taɓa ɗauke wa mutane sai da tuba. Amma ɗabi'unmu sun lalace, ba ganin girman juna, ba mutunta juna. Matasa waɗanda su ake zaton za su zama wani abu, su ne kuma waɗanda za su iya sa malaman su gaba suna zagi. Suna zagi. Kuma wannan al'umma ita ce take so wai ta samar da canji. Ko dan wannan Allah ba zai jarrabe mu ba, ko dan wannan Allah ba zai jarrabe mu ba. Don haka mu koma mu riƙe sunnar Allah subhanahu wataala. Mu nemi mafita a gurin Ubangiji subhanahu wataala. Man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Babu abin da zai canza mana sai wannan. Mu tashi mu gyara komai daga ƙasa. Mu shigar da tarbiyya cikin gidajenmu, cikin unguwanninmu. Yanzu muna ganin yadda unguwanni a nan ake ta kashe-kashen juna, matasa suke ɗaukar makami suna kashe junan, suna haura gidaje, suna saran mutane, suna kwashe dukiyar mutane. Ana ƙwace wa mutane wayoyinsu a hannu suna tafiya akan hanya, da mata a ƙwace jakarta a sare ta. A cikin wannan al'umma ka ce wai waɗannan zugar su za ka tattara wai su je su kwato maka haƙƙinka. A yi magana ka ce ai za ka yi zanga-zanga ce ta lumana. Waɗannan masu fashe-fashen, masu kashe-kashen, masu sare-saren, tara su kai ka fahimtar da su lumana, suka ce za su bi ka yi lumana. Ana zaman lafiya, ba su zauna da mutane lafiya ba, bari ka tara wata zuga. A nan garin zaɓe aka ci, zaɓe aka ci shi, ai farin ciki ake nunawa, ana ga an samu abin da ake so. Amma yara suka riƙa fashe-fashen kantunan mutane a lokacin da suke cewa murna muke yi. To bare lokacin da kace an fusata su su fito su nema ke su, me kake zai kuma za su yi ba? Idan ya ce murna nake yi, na samu abin da muke so, bai hana shi fasa kantunan jama'a ba. To ka ga mai sanda zaka ce ya fito ya kwaci haƙƙinsa, kuma ka ce ba zai fasa, za ka yi wani peaceful abin nan protest, ba za ka same shi ba.
Ƙasar Siriya lokacin da suka fara zanga-zanga sunanta silmiya, zanga-zanga ta lumana, haka suka fara su ba wanda ya fito da makami, sai kayan kaɗe-kaɗe da raye-raye da bushe-bushe. Amma ba a je ko ina ba ta rikici, gashi nan tun daga 2011 ake yaƙi har zuwa gobe. Har gobe duk wani abu da ka sani na jin daɗin rayuwar ɗan adam a ƙasar Siriya ya lalace. Kuɗinsu ya lalace. Wanda zai sayi gida bai fi gidan miliyan 3 ba a nan, gidan za ka sayi miliyan 3. Zai saye shi sai ya cika trailer da abin nan, sai ya cika a kori kura da kuɗin da za a je ina tafi kurkura a kori kura. Haka za a riƙa sauke kuɗin kamar dila, za a biya gidan da bai na miliyan 3 ba saboda lalacewa kuɗin. Ka ɗauka kilon nama, ka ji an ce maka 25,000 kilo nama ɗaya. An fara abin da silmiya, ka je kai sacin ka gani, da silmiya, lumana. To amma lumana ne ya za ka iya tabbatar da ita? Ya za ka iya tabbatar da ita a ƙasashe irin wannan namu? Ya za ka iya tabbatar da ita? Saboda haka ya kamata masu hankali su faɗa wa mutane abin da ya dace, ba abin da wasu suke so a faɗa ba. Amana ce a wuyan wanda Allah ya bashi sani ya faɗa wa mutane abin da ya dace, ba abin da suke so su ji ba. Wahala kowa yana cikinta, ana jinta, ana tausayawa, ana kuma bakin ƙoƙarin a ga cewa an isar da saƙo zuwa ga waɗanda abin ya shafa. Har kullum ana yi. Amma kuma wannan baya hana mu gaya wa mutane cewa mu ma ta ƙasar mu tashi mai gyara. Wanda baka zaton zai yi cuta, yanzu kana mu'amalar shi zai cuce ka. Kuma shi za a fita zanga-zangar, ana fita zanga-zanga yana sata, yana satar kayan mutane, yana kuma cewa yana neman haƙƙinsa. Saboda haka in za a shekara zagi da cin zarafi da cin mutunci, malamai ba za su fasa faɗar abin da ya dace su faɗa. Wannan ba yana nufin cewa sun yarda da cewa abin da ake yi ko kuma matakan da aka ɗauka daidai ba ne. Wannan ba shi ba ne, wannan wata magana ce daban. Mun yi huɗubobi da yawa akan yanayin da halin mutane suke ciki da kuma shugabanci da nauyin da Allah ya ɗora wa shugaba. Duk wanda ya sacin cikin abin nan a rumbun laccocinmu zai ga wannan akan haƙoƙin wato talakawa akan shugabanninsu da abin da ya dace su yi musu da irin narko da Ubangiji subhanahu wataala ya tanadar wa shugaban da bai adalci ba. To in za mu gaya shugaba sai dai kullum ita gaya masa, kai na ƙasa ba za mu gaya maka ba, ka ji. To wannan sunnar Allah ce, kuma sunnar Allah ba wanda isa ya canza ta. Canji ba daga haka ake samun sa ba, canji ana samun sa ne daga canja ɗabi'un mutane da ƙoƙarin gyara wa mutane halayensu da ba wa al'amur bil ma'ruf wa nahy anil munkar dama yayi ta aiki, ya samu gata yayi aiki yadda ya kamata. Allah ka kawo mana canji mai amfani. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار فلن يقبل من أحدهم ملء الأرض ذهبا ولو افتدى به أولئك لهم عذاب أليم وما لهم من ناصرين.
Na'am. Allah subhanahu wata'ala ce innal ladhina kafaru, lalle waɗanda suka kafirta, wa matu wa hum kuffarun, suka mutu kuma suna kafirai, falan yuqbala min ahadihim mil'ul ardi dhahaban, ba za a karɓi cikin ƙasa na zinari daga ɗayansu ba, ba za a taɓa karɓar cikin ƙasa na zinari daga ɗayansu ba, walau iftada bihi, ko da kuwa ya fanshi kansa da shi. Ula'ika lahum azabun alim, waɗannan suna da azaba mai raɗaɗi, wa ma lahum min nasirin, kuma ba su da mataimaka. Allah subhanahu wataala ce innal ladhina kafaru, can baya Ubangiji subhanahu wataala ya ce lan tuqbala tawbatuhum wa ulaika humud dhallun.
Ba za a karɓi tubansu ba, waɗannan su ne batattu. Sai ya sake cewa innal ladhina kafaru, lalle waɗanda suka kafirta, suka kafirce wa Allah da manzansa, suka kafirce wa abinda Allah subhanahu wataala ya saukar wa manzansa, wa matu wa hum kuffarun, suka mutu suna kafirai, wato suka mutu akan kafirci. Allah ce falan yuqbala min ahadihim mil'ul ardi dhahaban, ba za a taɓa karɓar cikin ƙasa na zinari daga ɗayansu ba. Ba za a taɓa karɓar cikin ƙasa na zinari daga ɗayansu ba. Wato matuƙar mutum yana kafiri kuma ya mutu akan kafirci, to ko da zai yi aiki na ƙwarai ya ɗauki cikin wato ƙasa, cikin ƙasa, cikin duniya gaba ɗaya na zinari a ce mallakar sani, ya ɗauka ya ce gashi ya bada sadaka, ya bada sadaka, Allah ba zai karɓa ba. Wato komai yawan aiki, komai yawan aikin da zai yi da sunan neman kusanci da Allah, Allah ba zai karɓi wannan aikin ba. Saboda me? Saboda ya mutu yana kafiri. Sharaɗin karɓar aiki, ka mutu da imani. Wanda yake mumini to in yayi aiki na ƙwarai Allah zai karɓa, wanda yake musulmi yayi aiki na ƙwarai Allah zai karɓa. Amma wanda yake kafiri ko da yayi aiki na ƙwarai, duk girman aikin, shi yasa Allah ce mil'ul ardi zahaban, an san dai cewa babu wani wanda zai iya mallakar cikin duniya gaba ɗaya na zinari a ce na shi, babu shi. To dan akai a kulle duka wata ƙofa, akai ƙarshe ƙarshe da za a ce cikin wato duniya na zinari ya mallake shi, sai ce ya ɗauka ya bayar dan ya samu kusanci da Allah, Allah ce ba za a taɓa karɓa da gare shi ba. Kaga ashe babu wani abu da zai yi da sunan taimako kuma Allah ya ba shi lada a kai, ba zai samu lada akan wannan ba, saboda kafircinsa. Wanda yake nuna maka girman kafirci, girman haɗarin kafirci. Kafirci abu ne wanda yake da tsananin muni. Allah subhanahu wata'ala ya bayyana cewa matuƙar akwai kafirci to aiki ba zai samu karɓuwa ba. Duk aikin da mutum zai yi zai zama a rushe yake. Wa man yakfur bil imani faqad habita amaluhu wa huwa fil akhirati min al khasirin. Wanda ya kafirce wa imani, to bai yi imani ba, Allah ce to duk aikinsa ya lalace, kuma a lahira yana cikin asararru. Bal Ubangiji subhanahu wataala ya nuna cewa mutum ko musulmi ne ya yi ayyuka na ƙwarai, ya yi hajji, ya yi azumi ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, ya je hajji, ya je umara, ya yi waye, ya yi waye, ya ciyar da dukiyarsa, ya taimaka wa miskinai, ya taimaka wa marayu, ya yi waye, sai ya ridda, ya mutu kuma akan wannan riddar bai sake dawowa musulunci ba. To duk wancan aikin da ya yi ya rushe, Allah ba zai karɓe shi ba. Wa man yartadid minkum an dinihi fayamut wa huwa kafirun fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah wa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Allah ce duk wanda ya ridda daga cikin ku ya bar addinin sa ya kuma mutu a kafiri, Allah ce to waɗannan ayyukan su duka sun rushe. To kaga lokacin da yayi aikin yana mumini, yana musulmi, an karɓi aikin, amma da ya yarda ya koma kafiri sai aikin ya rushe. To ina ga wanda shi bai ma musulunta ba, yana cikin kafircinsa dumu-dumu yake aiki. Idan musulmi wanda ya aiki a cikin musulunci in ya yi mutu, wato ya yarda ya mutu akan ridda, aikin da ya yi yana musulmi ya rushe. To ina ga wanda ya yi aikin yana kafiri. Kaga wannan ba maganar cewa aikin ma ya karɓu, ballantana a yi tunanin cewa za a dawo masa da shi. Allah yana cewa masalul ladina kafaru bi rabbihim a'maluhum karamadin ishtaddat bihi ar-rihu fi yawmin 'asif la yaqdiruna mimma kasabu ala shay dhalika huwa ad-dalalul ba'id. Ubangiji ya ce misalin waɗanda suka kafirta, aiki ayyukansu suna kama da wata toka da iska mai tsanani ta ainihin kada a kanta, fi yawmin asif, a wani yini mai cike da guguwa, mai ɗauke da guguwa. Aka ce ga toka ga kuma iska mai tsanani, guguwa ta taso, kaga ba wannan tokar ba yadda za ta yi ta zauna inda take, duk za ta ɗaiɗaitu ta ɓalɓalce. To haka aikin waɗanda suka kafirta yake.
Walladhina kafaru a'maluhum kasarabin biqi'atin yahsabuhu adh-dhama'anu ma'a hatta idha ja'ahu lam yajidhu shay'an wa wajada Allah 'indahu fawaffahu hisabahu. Haka Allah ce waɗanda suka kafarta ayyukansu kamar kawalwalniya ce a wani guri mai faƙo, ga wanda yake nesa zai riƙa hangowa kamar ruwa ne, yana jin ƙishirwa zai riƙa hangowa kamar ga ruwa can yana tunkara, zai zo ya samu ruwan sha, sai ya zo ya samu babu komai sai faƙo a gurin, kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya cika masa hisabinsa. Saboda haka ijma'i ne na malamai, kamar yadda Alqadi Iyad a cikin littafin sa Ikmalul Mu'lim ya hikaito cewa ijma'i ne na malamai duka cewa ayyukan kafirai na ƙwarai ba za su amfane su ba, ba za su samu sakamako na ni'imomi a kansu ba, ba za su sa Ubangiji subhanahu wata'ala ya sassauta musu azaba ba. Duk da cewa kafirai a lahira wasu sun fi tsananin azaba, wanda kafircinsa ya haɗu kuma da gallazawa muminai da cutar da wasu da zalunci, babu shakka wannan kafircin azabarsa sai tafi ta wanda yake iya kafirci ne amma bai cutar da wasu, bai shiga haƙƙin wasu ba. Shi yasa Allah subhanahu wataala al-qiyama yake cewa adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab, a shigar da fir'auna da jama'a su cikin mafi tsananin azaba. Kaga ashe akwai azabar da bata kai wannan ba. Saboda haka sharadi na karɓar aiki a gurin Allah shine imani, shine imani. Man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min, yana mu'mini, sannan Ubangiji zai masa sakayya akan aikinsa. Ibn Kathir yake cewa ay man mata ala al-kufri falan yuqbala minhu khairun abada walau anfaqa mil al-ardi dhahaban fima yarahu qurba. Duk mutumin da ya mutu akan kafirci, Allah ba zai taba karɓar wani aikinsa na alheri ba har abada, ko da zai ciyar da abin da yake kwatankwacin cikin ƙasa na zinari, Allah ba zai karɓa ba. Sannan Allah ce wala wiftada bihi, kuma koda zai ba da wannan a matsayin fidiya, a matsayin fansar ya fanshi kansa, nan ma Allah ba zai karɓa ba. Imam Muslim ya fitar da hadisi daga Aisha radiyallahu ta'ala anha, take cewa ya Rasulullah, Ibn Jud'an kana fil jahiliyyati yasilu ar-rahim wa yut'imu al-miskin, fahal dhaka nafi'uhu? Tace ya Rasulullah, Ibn Jud'an, Abdullahi Ibn Jud'an, wani hamshakin mai arziki ne aka yi a jahiliya, sunan shi Abdullahi ibn Jud'an. Allah ya ba shi arziki na fitar hankali, har kullum cikin taimako yake da ciyar da miskinai. Abinci ake yi kaɓaki kaɓaki daga gidansa, an ce tukun yadda ake dafa abinci sai an sa tsani ake zuba abinci, sai an taka tsani. Haka kullum ake girka ta, ‘yan gari da baƙi su zo su ci. Duk wanda suke danginsa kuma yana kyautata musu. To shine Nana Aisha ta tuno da shi, ta ce ya Rasulullahi, Ibnu Jud'an ga abin da ya kasance yana yi a jahiliya, yasilur rahim, yana sada zumunci, wa yut'imul miskin, yana ciyar da miskinai, fa hal dhaka nafi'uhu, wannan zai amfane shi? Sai annabi ya ce la yanfa'uhu, ba zai amfane shi ba. Innahu lam yaqul yawman rabbi ighfir li khati'ati yawm ad-din. Domin shi babu rana ɗaya da ya taɓa buɗar baki ya ce ya Ubangiji ka gafarta mun kurakure na ranar alkiyama, dan bai yarda da ita ba, bai yarda da akwai alkiyama ba. Wanda bai yarda da alkiyama ba kafiri ne. Saboda haka annabi ya ce wannan ba zai amfane shi ba. Imam al-Bukhari da Muslim sun rawaito hadisi daga Anas dan Malik radiyallahu ta'ala anhu, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yaqulu Allah ta'ala li ahwani ahli an-nar 'adaban yawm al-qiyamah. Allah subhanahu wataala zai gaya wa wanda yafi kowa saukin azaba a ranar gobe kiyama. Kamar yadda muka ce azaba hawa hawa ce, ta wani tafi, ta wani tsanani. Azabar da za a yi wa irin su Ibn Jud'an a matsayin sun mutu a kafirai ba za ta zama daidai da wacce za a yi wa Abu Lahab da Abu Jahal ba, wanda suka tsaya gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam su ga sun hana shi da'awa, suka cutar da shi. Azabar Fir'auna da mutanansa Da sojojinsa waɗanda suka yi ta zalunci ba za ta zama daidai da azabar wani kafiri wanda shi harkar kafircinsa kawai ya sani amma yana zaune da mutane lafiya, ba za su zama ɗaya ba. Saboda haka akwai wanda yake ahwanu ahlin nari azaban, yana cikin waɗanda suke samun wato mafi sauƙin azaba a ranar gobe kiyama. To inda Allah subhanahu wataala zai nuna mana cewa aikin ka da za ka yi kana mumini a nan duk ƙanƙantarsa shine zai taimake ka ranar gobe kiyama. Amma in baka yi kyakkyawan aiki a nan ba, mutum ya mutu kafiri, to duk irin abin da zai zo da shi ya ce zai fansi kansa, Allah ba zai karɓa ba. Shine Allah subhanahu wataala zai ce ma wanda ya fi kowa samun sauƙi a cikin ‘yan wuta, law anna laka ma fil ardi min shay'in akunta taftadi bihi, akunta taftadi bihi. Allah ya ce wa wannan dan wuta din, da a ce duk abin da yake bayan ƙasa mallakar ka ne, za ka iya bayar da shi ka fanshi kanka daga wannan azaba? Allah ya sa a tambaye shi ko Ubangiji ya tambaye shi, da a ce duk abin da yake bayan ƙasa, duk abin da yake duniya mallakinka ne, kana ga za ka iya bayar da kanka a fitar da kai daga cikin wannan azabar? Fa yaqulu na'am, sai ce ƙwarai kuwa, ƙwarai da gaske zan iya bayarwa. Sai Allah ce da shi, aradtu minka ahwana min hadha wa anta fi sulbi adam alla tushrika bi shay'an fa abaita illa an tushrika bi. Allah ce to na nemi abin da yafi wannan sauƙi daga wajenka tun kana tsatsan annabi Adamu, na nemi wannan abu mafi sauƙi daga wajenka, na ce kada ka yarda ka haɗa wani da ni a wajen bauta, kada ka yarda ka yi shirka, amma ka ƙi yarda sai ka yi shirka. Saboda haka kaga ashe abin da za ka tara, abin da duk za ka zo da shi ba zai maka amfani ba a wannan rana. A wani wurin ma Allah subhanahu wataala ya nuna mana cewa ba wai cikin ƙasa ba, ko da za su kawo ninkin cikin ƙasa ɗin a ba su kamar duniyar kuma su kuma kawo wani kamar sa, Allah ba zai karɓa ba. Innal ladhina kafaru law anna lahum ma fil ardi jami'an wa mithluhu ma'ahu liyaftadu bihi min azabi yawm al-qiyamati ma tuqbala minhum. Allah ya ce da lalle waɗanda suka kafirta, da a ce suna da sun mallaki abin da yake cikin ƙasa da wani kwatankwacinsa irinsa, liyaftadu minhu min azabi yawm liyaftadu bihi min azabi yawm al-qiyamati, su fanshi kansu da wannan daga azabar ranar gobe kiyama, Allah ce ma tuqbila minhum, ba za a taɓa karɓa daga wajensu ba, walahum azabun alim, kuma suna da azaba mai raɗaɗi. Saboda haka babu iyaka ko menene mutum zai bayar ba zai samu fansa daga wajen ubangijinsa ba. Allah ba zai karɓi fansa ba kwata-kwata. Allah subhanahu wataala yana cewa fal yawma la yu'khadhu minkum fidyatun wala min alladhina kafaru ma'awakumun nar hiya mawlakum bi'sal masir. Allah ce a yau wato alkiyama la yu'khadhu minkum fidya, ba za a karɓo ta fansa daga gare ku ba ku munafikai, wala min alladhina kafaru, ba za a taɓa karɓar fansa daga kafirai ba. Ma'awakumun nar, wuta ce ta kamace ku, hiya maulakum, ita ce wato makomar ku wuta, makomar ku wuta, hiya maulakum, ita ce ta kamace ku. Allah ce wa bi'sal masir, tir da wannan makoma idan ta zanto wutar jahannama ce. Allah ce ulaika lahum azabun alim, waɗannan suna da azaba mai raɗaɗi a wurin Allah subhanahu wata'ala, wa ma lahum min nasirin, sannan kuma ba su da waɗanda za su taimaka musu.
Saura bai fi minti
Saboda haka Allah ba zai taimaka ba, za su taɓa samun taimako ba. Duk wanda ya mutu yana shirka, ba wanda zai iya ƙwatarsa a wurin Allah. Duk mutumin da ya mutu yana shirka, kusancinsa da wani, alaƙarsa da wani, dangantakarsa da wani ba za ta amfane shi ba. Allah ya ce innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Duk wanda yake shirka da Allah, Allah ya haramta masa shiga aljanna, kuma makomarsa wuta ce. Azzalimai su ne mushrikai, ba su da masu taimakon su. Saboda haka zaman ka lafiya da Ubangiji, ka kaurace wa shirka, ka guji shirka. Duk wani abu da aka ce shirka ne da Allah, babba ko karama, ka guje ta. Shine zaman ka da lafiya. Allah yana cewa zan iya gafarta wa bawa na zunubi cikin ƙasa, abinda ya wato Laifin da zai yi tsiri, walau balaga anana sama, ya kai giza ya taɓa gizagizan sama, zai iya gafarta masa matuƙar bai zo da shirka ba. Matuƙar bai zo da shirka ba. Idan mutum ya zo da shirka, to Allah ba zai waiwaye shi ba, ba zai waiwaye shi ba. Shi yasa Allah anan ya ce wa malahum min nasirin, ba shi da masu taimakon su. A can ya ce wa malil zalimin min ansar. Azzalimai su ne mushrikai, inna shirka la zulmun azim, ko kuma kafirai, wal kafiruna humuz zalimun, to ba su da wanda za su taimake su. Sannan Allah ya ce
لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم.
Allah ya ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ba za ku taɓa cimma ayyukan alkhairi ba har sai kun ciyar daga abin da kuke so. Wa ma tunfiqu min shay'in, duk abin da kuka ciyar, fa inna Allah bihi alim, Allah yana sanar da shi. Wannan kira ne na Ubangiji da kwaɗaitarwa, idan mutum yana so ya kuɓutar da kansa daga wuta, to ga aikin alkhairi da zai yi shine ya ciyar daga abin da yake so. Wannan aya tana da bayani mai faɗi, insha Allah za ta zama tashiyar karatu na sati mai zuwa. Abin da muka faɗa na daidai Allah ba mu lada, abin da muka yi na kuskure Ubangiji ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.